Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. To masu sauraro, har yanzu dai muna cigaba da karanta muku littafin mai suna Wata Hanya, kashi na 15. Bismillahir Rahmanir Rahim. Don kuwa ta fahimci duk cikinsa auta ne kawai ya fi burge Shukuriya. Shahazib ya ce, "Ban san menene dalilin ki zuwa gidanmu ba a wannan lokacin ba. Ko dai labarin namu kika ƙara zuwa ki ɗiba?" Da sauri ta ce, "A'a, rufa ni ka saya, ni ai na watsar da al'amuran nan, kawai cewa na yi bari in zo mu gaisa." Kafin Shahazib ya yi magana, Shahazan ya ce, "Ai kun gaisa, sai ki tashi ki san na yi ko? Au kora ta kike yi? To ai ba da ƙafar ka na zo ba." Shamir ya ce, "Oh, idan kuma ya mai da ke da ƙafar tashi fa?" Za ta yi magana Shabir ya katse ta da can, "Malika, kawo mata abin sawa a baki mana." Tunda suka fito sai lokacin ta ɗago kai ta kalle su. Ganin yadda ya yi maganar ba tare da ya kalli inda take ba, wani takaici ya turnuƙe ta. Gashi tunda ya yi alaragab da Shukuriya yake ta murmushi, amma ita ya ƙi sauraron ta, ko kallo bata ishe shi ba. Shukuriya ta ce, "A'a, kwantar da hankalinki, ba abin da nake so wallahi, ba zan ci komai ba. Na Allah ki tashi ki tafi, na gaji da ganin ki." "Haba, wannan ai kaddara ce." Shazan ne yayi maganar a masife. Sakin baki ta yi game da cewa, "La Allah yayi ka da saurin fusata kai kam." Shabir ya ce, "Ina mai baki haƙuri Shukuriya, don Allah ki ba mu damar komawa sashin mu." Ta ce, "Ai ba sai ka nemi izini na ba yallaɓai." "Okay," ya faɗa game da miƙewa. Su Shamir sashin su suka koma, shi kuma ya nufi sashin Inna. So yake ya ga motsin ɗan jaririnsa. Can ya hango shi kan gado a ɗan nesa da Halima. Ya sha kwalliya cikin haɗaɗɗun kayan jarirai farare tas da su. Fuskarsa ta ɗau farar foda da kwalli har da fashin goshi, irin ɗan zanen nan da ake yi wa yara maza a tsakanin gidansu. Da alama Inna ce ta yi masa kwalliyar. Baccinsu suke cikin zaman lafiya da kwanciyar hankali, ba abin da ke damun su. Hannunsa haɗe a ƙirjinsa ya toge yana kallon yaron tamkar tauraro ɗaya a sama. Ya ɗauki lokaci a tsaye kafin ya ƙarasa kusa da shi. Cike da ƙauna ya sa hannu ya shafi gefen fuskarsa game da cewa, "Muktar Shahazad, bai kamata Inna ta barka a nan kai kaɗai ba." Zama ya a gefen gadon, sannan ya ɗauko jaririn wanda ya yi masa laƙabi da Shahazad Prince. Rungume shi yayi yana ƙara zuba masa idanuwa. Ya yi nisa a cikin tunani ya ji siririyar murya tana kiran sunansa kamar yadda ta saba, "Baba." Ɗago idanuwansa ya, hakan ya bawa hawayen da suka cika idanuwansa tab damar zubowa. Numfashi ya ja ya sauke kafin ya ce, "Halima, kin tashi?" Ido ta zuba musu su duka biyun, ta daɗe a haka sannan ta ce, "Baba, menene wannan?" Kallon Shahazad yayi ya kalle ta, murmushi ya suɓuce masa. "Ɗanmu ne ni da ke, mutum ne ba wani abu ba, cewa zaki waye wannan? Shi jariri ne bai iya magana ba, kin ga ke kin iya magana ko?" Yace, "Kamar ya kenan? Kina nufin kar in ɗauke shi? Bacci yake fa." Langabar da kai ta yi a shagwaɓe ta ce, "Mm, ba na son ci." Waro mata ido ya game da cewa, "Me? Ba kya son Shahazad ɗin, amma a haka ina tayar min da shi a kusa da ke, salon ki tashi ki shaƙe min shi ko ki jefo shi daga sama. Ki canja tunani gaskiya. Ni kin cika min kunne ma, don Allah kar ki tayar min da yaro daga bacci." Ganin ya haɗe rai yasa ta fara dariya tana cewa, "Ji yayi faɗa yayi je yin ki." Murmushi yayi ya ce, "Wato ke ma har kin gane ba ni da sauƙi kenan." Inna ce ta shigo da sallama. "Oh Allah kenan mai tsara abin da yanda ya so. Kalle ku a haka kamar gaske, gwanin sha'awa. Wallahi kayi ƙoƙari ka auri yarinyar nan, duk da na ga umman ko ba ƙaunar ta take sosai ba." Dariya yayi game da cewa, "Inna, ke waye tambaye ki haka? Ai ka san Allah gaskiya na faɗa, kuma ita gaskiya ko ba a tambaye ka ba in ka faɗa ba laifi ba ne. Wallahi hakan ku kamar ma'aurata." "Inna, zan aure ta mu riƙe ɗanmu tare mana, amma idan ta dawo hankalinta ba kya tunanin abin da zai faru? Na san ba za ta ƙara yarda ta haɗa hanya da ni ba." Da sauri Inna ta zauna a gefensa, jiki na rawa ta ce, "Ɗan nan ji nan, ji nake wasu 'yan maganganu masu firgitarwa. Kana nufin idan ta samu lafiya rabuwa za ta yi da kai ta daina kula ka? To wane laifi ka yi mata? Gaya min gaskiya, ka ganni ni kaɗai ce ba mai jin mu, kuma na yi maka alƙawarin ba zan bari kowa ya sani ba. A ganina idan ba kai ne ka yi mata laifi ba, ai ba za ta guje ka ba ko? Ko dai kai ne baban ɗan nan da gaske?" Murmushin gefen baki ya kafin ya ce, "Ni ne Inna. Ni ne Inna, Halima ta wace, Shahazad kuma ɗana ne. Ko kin gaya mu ma ita ma ta sani. Ki ga dai yanda ɗa yayi kama da babansa sak." Hawaye Inna ta fara yi tana cewa, "Inya ban zata za ka yi haka ba sam. Na kasa yarda kai ne ka aikata, ashe kai ɗin ne. Gaskiya ka bani kunya, ko don ku daman a jinin ku ba ku san martabar mace ba." "Haka ne Inna, alhaki kwikwiyo ne, dole ne alhakin da Alhaji Boza ya ɗauka ya bibiye mu, amma ki yi haƙuri Inna, ba zan ƙara ba." Goge ƙwalla ta shiga yi game da cewa, "Allah sarki, ai na san ba halinka ba ne Muntari. Ina fata dai ita ce ta farko ita ce ta ƙarshe." "In Allah ya yarda." "To ki min alƙawari." "Inna, na yi miki alƙawarin ba zan ƙara ba." Ta ce, "To ɗan nan, Allah ya yi maka albarka. ‘Yar nan ƙawar Shazin ta tafi, ta ce in ƙara gaishe ku." "Ba ƙawarsa ba ce." "O'o, ba ƙawarsa ba ce, to mecece? Na kamar ta fi sanin shi." Murmusawa ya kafin ya ce, "Allah sarki ‘yan uwana, Shahazan da ita ce yarinyar da duka suna son junansu. Shi sakaran ƙanin nawa ma bai san yana son ta ba." Washe baki Inna ta yi game da cewa, "La ai kuwa shi yasa na ga sai kallon ta yake, ashe son ta yake."
Kai alhamdulillah, ai gwara ku yi aure sai kun fi martaba da kima. Idan ba ni da ummar ku ba, ba fa ƴa mace a gidan nan. Kawo kuwa muna buƙatar ƙari, ka san gida da mata shine gida. Kar ki damu inna, insha Allahu zamu, amma dai ban da ni, dan ba zan auri Halima ba har sai ta samu lafiya. Kai da Allah ta sai mu zauna jiran ta kenan, to Allah ya bata lafiyar su kuma ya sanya musu albarka. Amin, ya amsa game da zamewa daga riƙon da Halima ta yi masa ya sauka. Falo ya nufa rungume da Shahazad, yana zuwa tarar da Momi da Alhaji Boza su biyu. Takaici ne ya lulluɓe shi, ya sassauke rumfar ido, ko bin ta kansu bai yi ba, ya raɓe zai wuce sashen su. Shabir ɗana, Alhaji Boza ne ya dakatar da shi ta hanyar kiransa da sunansa da haka. Da sauri ya miƙe ya nufi inda yake tsaye cike da fargabar irin watsiyar da Shabir zai yi masa. Gyaran murya ya sannan ya ce, kana lafiya? Ba ni jika na mu gaisa. Ba zan iya yin hakan ba, ɗana ne, ni nake da iko da shi kuma ban amince ya shigo hannunka ba. Bayan na gaya maka kar ka ƙara dawowa gidanmu, kar ka ƙara neman inda muke ne. Katse shi da cewa, Shabir, gidan nan gidana ne, dalili kuwa shine matata tana ta sunna tana cikin shi da 'ya'yana maza har huɗu, yanzu gashi har da jikana. Nan family house ɗina ne. Cikin ɓacin rai ya ce, mamma ki gaya masa ba gaskiya ya faɗa ba, hakan ba zai yiwu ba sam, mu ba 'ya'yanka ba ne. Dan Allah mamma ki gaya masa ba shi da kowa a gidan nan. Wasu zafafan hawaye ne suka biyo bayan maganar tashi. Cikin sauri Alhaji Boza ya sa hankacif ɗin hannunsa ya fara goge masa ƙwallon. Cikin raunanniyar murya ya ce, Shabir, kai fa sarki ne kuma baka da kake kuka, ba zan iya bari hawayenka su zube a ƙasa ba kuma a gabana ba. Ka taimaki rayuwata ka daina kuka. Ina kai mushriki ne, maganarka ba a bar yarda ba ce, ba abin da bakinka zai furta in yarda da shi, sai dai in ce ka yi wa Allah ɗaya ne, sai dai in cewa kai Allah ɗaya ne. Durƙusa ya kan gwiwoyinsa kafin ya ce, na yarda kai ne silar zuwan mu duniya. Ka yi haƙuri, kar ka sa na yi abin da tsinuwar Allah za ta tabbata a kaina. Ba na son ganin ka, idan na ganka zuciyata tafasa take tana ƙuna. Ba zan iya jura ba, tabbas ba don na yarda kai ne mahaifina ba, da ba abin da zai hana ni yi maka abin da nake yi wa duk wanda ya shiga gonata. Ba zan iya kiranka da suna baba ba har abada. Don Allah ka taimaka ka ƙaurace wa ganina, ka fita daga rayuwar mu, kar ka gurɓata rayuwar ƴan uwana kamar yadda ka gurɓata tawa rayuwar. Wani mugun sanyi jikin Alhaji Boza ya kasa cewa komai, yana kallon Shabir ya tashi ya ƙara gaba. Ga dai abin da baƙar zuciyarka ta jawo mana Bashir. Muryar Momi ce ta katse masa tunanin da yake. Takowa ta zo inda yake, idanuwan da sun kaɗa sun yi jajir alamun ɓacin rai. Lallai babu wani alfanu a cikin rashin gaskiya da rashin tsoron Allah Basir. Ni na kasa daina son ka har yau, amma saboda alhaki kwikwiyo ne 'ya'yan cikinka ba su da maƙiyi a duniya tamkar kai. Maganar gaskiya Basiru, ka cutar da ni ba kaɗan ba. Ka cutar da ni ba kaɗan ba kasancewa ta mai son zuciya da son abin duniya. Da za mu kasance ne ahali ɗaya cikakke kuma mutunta juna, amma ka tarwatsa mu saboda son rai. Gashi wasu abubuwa wanda suka bambanta da halayen 'ya'yana yana ta faruwa a cikinsu. Ni kaina na kasa yafe maka, kuma ba zan iya hakan ba har sai lokacin da babban ɗana kuma jigona ya amince mu yafe maka. Tana kaiwa nan ta juya zuwa sashinta. Hanyar waje Alhaji Boza ya nufa, yana tafiya yana haɗa hanya. Addu'a yake duk wadda ta zo bakinsa. Motarsa ya shiga ya bata wuta ba tare da ya san ina ma zai dosa ba. Ya tabbata idan ya koma wa Hajiya Habiba matarsa cikin wannan yanayi ga gashin kuma za ta yi masa. Zaune suke suna ƴar hira kaɗan kaɗan. Shamir ya ce, Inya, wakilin da muka tura zuwa Katsina ya sauka lafiya, yanzu suna kan tattaunawa ne. Yayi, Shabir ya faɗa cikin yanayin ko in kula. Shazan ya ce, ni fa so nake in ɗan yi tafiya yaya, kwana biyu da ba mu fita ba. Shabir ya ce, oh, dama ina son magana da kai. Da sauri ya gyara zama ya yi tsilli tsilli da ido game da cewa, Allah ya sa ba laifi na yi ba. Ba laifi ka yi ba, kana son Shukuriya don haka ka je ku shawo ta. Idan ka shirya zan nema maka aurenta. Zamewa ya da kan kujerar ya zube a ƙasa game da cewa, waye ya faɗa maka? Dariya sosai Shamir ya yi ke yi, ba sai an faɗa ba ai dai in dai boss ne ya san kowanne kalar takun mu. Kai dai yanzu an baka izini ka daina noƙe-noƙe ka tura soyayya kanka tsaye. Ya ci gaba da dariyarsa. Murmushi kawai Shahazib yake yi don kuwa bashi da ta cewa don ba ya so allura ta tono masa garma. Shabir ya ce, eh jariri ya faɗa, na baka izinin Shahazan, kuma na yi maka alƙawarin in dai tana son ka zan aura maka ita da amincewarta da iyayenta. Ina son ganin farin cikin ka, don haka bana buƙatar ka zauna ɓata min lokaci. Ƙasa yayi da kai yana murmusa ya ce, na gode sosai ɗan uwana. Shamir ya ce, autan momi baki har tsakiyar kai. Allah ya biya na Shukuriya. Jariri Shamir, bana son ɗanyen kai. Rufe min baki ko na sa a ɗaura maka aure da wata a satin nan wallahi. Shazib ya ce, ga malikar sanan kuma dama shiru suka yi da zancen don sun san halin kayansu. Motsin kirki wanda bai yi masa ba suka yi zai iya aiwatar da abin da ya faɗa, shi kansa baya shakka. Yau ta kasance ranar sati ɗaya da zuwan Shahazad duniya.
Hajiya Zainab, maman su Malika, da Hajji Asma'u aminiyar Momi su kaɗai ne baƙi a gidan. Suka sha wunin su suka koma gida. Yaro ya ci sunan babansa kamar yadda Shabir ya yi masa huɗuba, Muktar Shahzad. Oh oh oh, yaro ɗan gatan abban su, ku za ku ga bajinta kamar ranar aure. Momi ta yi dariya game da cewa yana son abin da yake so, haka yake ƙin duk abin da yake ƙi. Ina nufin ɗana Muktar, ba naki ba inna. Ni ta ce ai gaskiya akwai ƙauna tsakaninsa da ɗansa. Shi ba irin babansa ba ne. Momi ta ce ba na son ki taso min maganarsa. Inna, don Allah yi tafiyar ki. Zan kwanta na huta. To ƴar nan. Kafin ta yunƙura ta miƙe, wayar Momi ta yi ƙara. Miƙo mata ta yi game da cewa Hajji Zainab ce ke neman ki. Karɓa ta yi ta ƙara a kunne. Bayan sun gama magana ta yi shiru tana tunani. Miƙewa ta yi ta nufi sashen Inna, don kuwa yanzu ta iso komawa. Cike da kokonto ta ce, Inna, kin ji Hajiya Zainab ta ce ta rasa sarƙar ta mai tsada a gidan nan, kuma ni ma na tabbatar a nan ta ɓata. Don kuwa lokacin da muke hira akan style ɗin sarƙoƙin da muke sayarwa ana zancen ta. Ciro ta ta yi ta nuna mana, sai kuma ta ajiye akan center table. Daga nan ba mu kuma ganin ta ba, an sace. Ido warwaje nake kallon Momi har ta gama faɗanta. Sannan ta ce wallahi Allah ban iya ɗaukar abin wani ba Aisha, amma bari in kira masoyina ya kira min 'yan sanda a yi bincike. Inna, na san ba za ki ɗauka ba, amma kin san ba ni da uwa kamar ki, ke zan faɗa abin da yake damuna. Na ta ce eh haka ne, taho mu je wajen Shabir mu sanar masa. Rungumo Shahzad ta yi sannan suka nufi sashen su Shabir. Shiru suka yi har Inna ta gama sanar musu abin da ya faru yanzu, har ma da wanda ya daɗe yana faruwa, don tana ganin sata iri-iri amma bata fiye tayar da zancen ba, don mama ta ce mata duk wanda ya ɗauka yana da buƙata ne. Kowa shiru yayi suna nazari. Inna ta ƙara da cewa maganar gaskiya ina duk da ban san wani irin kallo zaka yi wa magana ta ba, amma zan faɗi gaskiya ta. Ma'arufa ce take ɗauke-ɗauke a nan gidan. Me? Shazib ya faɗa cikin kaɗuwa, ko gezo ba alamar ayi a tattare da Shabir, sai idanuwansa da yake rarraba su akan kowa. Wanda ya san shi sanin gaskiya ne zai iya bambance kallon yana nufin nazartar yanayin kowa da ke gurin. Inna ta ce dama na ji shakkar faɗi saboda gudun ɓacin rai. Magana ta gaskiya ba yau ta fara sata a gidan nan ba. Ban ƙara tayar da zancen ba saboda mamarku ta hana ni, amma tana ɗauke-ɗauke gaskiya. Miƙewa Shazib ya yi ya fara kai kawo a gurin, ransa in ya kai dubu ya gama ɓaci. Cikin hargagi ya ce lalle ma yarinyar nan sai na. Tsawa Shabir ya doka masa, hakan yasa ya fasa faɗan abin da yake son ya faɗa. Wani rantsatsen mari Shabir ya zabga Shazib, gefe yayi da fuskarsa ko ɗago idanuwansa bai ba. Cike da takaici Shabir ya ce ko me ta yi kai ne ka jawo. Yarinyar da kake da muradin kare rayuwarka tare da ita, amma ka kasa yi mata hidimar da sai ka bar ta tana sace-sace. Ka fara hauka ne ƙarami? Ka yi haƙuri yaya, baka bani izini ba ne shi yasa. Baka taɓa gaya min kana son ta ba, ni da kaina na fahimta. Zurfin ciki hauka ne? Akan me zaka bar rayuwarta a ɗaiɗaice haka? Ka ɓata min rai, gashi yanzu abin nata ya wuce gida da ta fara taɓa na mutane, tana neman tozarta mu a banza. To ka sani daga yau kulawa da ita ya dawo ƙarƙashin ka, duk abin da nake yi domin ta nima na daina, kuma duk laifinka ne, duk abin da ya faru da ita kai zan hukunta. Momi ta ce saurin yanke hukunci haka inya, yarinyar da ke sata ka amince ɗan uwanka ya aura? Ba laifi ba ne hakan, ki fatan ta shiryu kawai Momi, kuma laifin nashi ne ma idan da ya kula da ita ai da bata faɗa irin wannan halin ba. Kuma na riga na yanke hukunci, Shahzad ma na zaɓa masa yarinyar da ta zo miki ranan nan. Shukuriya, ban damu da komai ba, kawai ina son yi wa 'yan uwana abin da ransu yake so. Yi haƙuri mama, bana son ki ce komai akai face fatan alkhairi. Jinjina kai ta yi kafin ta ce Allah ya sanya albarka, ina farin ciki kasancewar ka tsayayye a kansu. Ni ma na amince da abin da ka yarda da shi. Murmushi ya game da cewa godiya nake Momi. Inna ta ce ni ai farin ciki ya ƙi bari na bacci. Wallahi kullum addu'a ta kenan ku samu mata na gari ku yi aure. Shamir ya ce ai kuwa inna, ni da ke dai mun cale shekarunmu kusan 38 da yin aure. Dariya ta yi game da cewa he he he, Allah abin godiya, ga kuma ɗa mun samu a sadaka. Kallon mai kama da harara Shabir ya yi mata game da cewa wa ya ce miki ɗan sadaka ne? Ai ɗan da ba kai kai gumin haihuwarsa ba kuma ka same shi, ai a gurinka ɗan sadaka ne. Kai dai da yake kai ne babansa, kai ka san zafin kayanka. Mami ta ce zancen ya ishe ni haka inna, ba kasafai nake son hirar yaron nan ba don tarihinsa ba mai kyau ba ne. Tana gama faɗin haka ta yi hanyar fita. Shabir ya raka ta da ido, ya ji ciwon maganarta sosai amma ba yanda zai yi don ta fi shi gaskiya. Shazib zuciyarsa na tururi yake tuƙa mota har ya isa ƙofar gidan su Ma'arufa. Yana tsikara fakin ya fito yana zazzare idanuwa don su ma ɗan aiken samun ɗan aike zuwa gidan.
Kamar da wasa ya hangi mutane akan tabarma a ƙofar gidan. Ƙara saurin bugawar zuciyarsa ta yi lokacin da ya lura mutum biyu ne a wajen, kuma da alama mace da namiji ne. Hankalinsa ya ƙi kwanciya, don haka ya ƙarasa wajen game da yin sallama. Bashir ne ya amsa game da miƙewa. Zumbur gabanta ya shiga faɗuwa ganinsa tsidim da ba tsammani. Cikin rawar baki ta ce, Ina wuni?" Kan bala'i ya faɗa lokacin da muryarta ta tabbatar masa da cewa ita ce. Kunna hasken wayar yayi ya haske su duka, su biyun sun yi fiki-fiki kamar manyan munafukai. Cikin ƙunar rai da tafasar zuciya ya kifa mata wani kyakkyawan mari kamar kunnenta zai cire saboda tsabar azabar ta ratsa shi. Idanuwanta guda ɗaya na ɓangaren inda ya mara ya fara tsiyayo da hawaye. Komawa yayi kan Bashir cikin sigar gargaɗi ya ce, "Daga yau na hane ka da tunkararta, ba kai ba ita, don ita ba kara zube take ba." Bashir ya ce, "Na fahimta sa." A tsawace ya ce, "Wuce ka shiga mota. Wuce ki shiga mota." Makalewa ta yi ta fara baya baya da nufin faɗawa cikin gida. A zuciya ce, "Wallahi tallahi bana rantsuwar banza, idan kika bari na saki a mota da kaina, ke da gidanku har gaban abada." Hankali tashi ta fara kuka tana bashi haƙuri. Wata ƙwaƙƙwarar mangara ya kai mata ta tsallake da gudu, bata san lokacin da ta yi landing a cikin motar ba. Lokacin da ya tashi motar zai tafi ya yi daidai da fitowar Umma da Firdausi. Kafin su yi wani yunƙuri tuni ya ɗage ta sai ƙurar da ya tarar a wajen. Bashir suka hanga a can gefe ya yi tsilli-tsilli, suka fara tambayar sa ba'asi. Cikin sanyi ya ce, "Double two star ɗaya daga cikin su ne ya zo ya ɗauke ta. Amma in Allah ya yarda ba abin da zai faru, ko kwantar da hankalinku." Umma ta ce, "Yau an shige su. Mai ta yi musu ni ƴar nan da za a biyo ta har gida a ɗauke kusan ƙarfe 10n dare?" Bashir ya ce, "Allah masani, amma ku kwantar da hankalinku. Ku koma cikin gida, ni zan ji da sauran komai da yardar Allah." Komawar suka yi. Umma sai salate salate take. Firdausi ta ce, "Umma, kar ki damu dan Allah, ki daina surutan nan. Baki sani ba ko lokacin zubar hawaye ne ya ƙare. Ta yiwuwa alkhairi ne ke tunkaro mu, mu yi mata addu'a, mu nema mata kariyar Allah a duk inda ta shiga." Umma ta ce, "To Firdausi, Allah ya tsare mana ita." "Amin," Firdausi ta amsa.